Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da sake haɗuwa cikin shirin Rabin Ilimi. Shirin Rabin Ilimi shine da kuke aiko da saƙon tambayoyin ku dangane da abin da ya shafi rayuwarku, musamman ma akan addinin Musulunci. Sunana Khadija Ahmad Tayar, ni ce zan jagoranci shirin a wannan lokaci. Kuma za ku iya aiko da saƙon tambayoyin ku akan namba 08096399266. Kuma a yau ɗin ma muna tare da Malam Hamza bin Ishaq Tudun Murtala, limamin masallacin Juma'a na Ɗan Tamashi da ke cikin ƙwaryar birnin Kano. Malam, sai a yi sallama ga masu kallon mu.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Assalamu alaikum, Allah ya ƙara wa malam lafiya. Malam, mijina ya sake ni tun ina da ciki har na haihu. Malam, yanzu tsawon shekara 14 kenan. Malam, babu abin da ya taɓa yi wa 'yata. Malam, idan na kai shi ƙara kotu domin a karɓa wa 'yata haƙƙinta, bani da laifi?
To, bismillahir rahmanir rahim, wa sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Gaskiya ne, mutum ya saki matarsa da ciki, ta haihu, ta gama idda. Allah ya ce wa ulatul ahmali ajaluhunna an yada an hamlahunna. Masu ciki lokacin gama idda su shine in suka haihu. Kin gama idda, kuma bayan kin gama idda ki zauna ki yaye kusan shekara 2, ba ma wannan ba, a tafi shekara 10 har sha nawa ma, 14, Shekara 14 yarinya ta zama budurwa, ta isa aure, amma baka taɓa zuwa ka yi mata wani abu ba.
Huɗu.
Wannan gaskiya akwai rashin mutuntawa, kuma akwai rashin sanin haƙƙin kai da rashin kulawa da abin da ya kamata. Dole ne, kamar yadda muka sha gaya muku, ku mata in za ku yi aure ku ringa aunawa wa za ku aura. Idza atakum man tardawna dinahu wa khulquhu fazawwijuhu. Wanda kuka yarda da addininsa da ɗabi'unsa, in ya zo ku aura masa aure. To mutum ya zo kawai birji-birji, kawai ku ɗauke shi ku ba shi aure, ya zama ya auri yarinya ya tafi, kuma matsala ta faru saki, wai kwata-kwata ba zai waiwaye ta ba shekara 14. Wannan akwai rashin daidai. Saboda haka za ku iya kaiwa kotu wajen alkali: "Alkali, yarinyar nan kaji shekara 14 muna wahala da ita, kuma ƙarfinmu ya ƙare, kuma bawan Allah nan yana da shi, ba mamaki yana da shi, yana samu, ya fi ƙarfin abun, kaza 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 kaza." Sai alkali ya kira shi ya matse shi, sai ku ɗan samu wani abun da za ku ɗan taimaka mata a rayuwarta da kuma ku kanku a cikin taku rayuwar. Wannan shine abin da ya kamata wato ainihin a zo a yi abin nan. Idan kuma kun ga cewa za ku yafe masa ko za ku ƙyale shi, shikenan. Haka wayin ta afuwa tasfahu, kun ga dama ku yi afuwa, ku ɗauke kai, ku yafe masa, to wannan babu laifi. Amma dai in an kai kotun ba a yi laifi ba, in an yafe masa ma ba a yi laifi ba, sakamakon irin ɗabi'ar da yake da ita ta rashin kyautawa. Allah ya taimake mu. Na'am.
Assalamu alaikum malam. Assalamu alaikum malam. Mutum waɗanne abubuwa ya kamata ya yi domin neman lada? Daga Abdulrahman Lubiya.
To, abubuwan da za a yi don neman lada ai ba za a ce ga iyakarsu ba. Na farko dai ai akwai abin da yake farilla a kanka. Sallah farilla a kanka wajibi ce. Wannan ita ma ana yi don lada ake. Bahaushe ya ce ana sallah don lada. To mu ɗauka ma banda farilla, mu ajiye duk wani abu da ya zama farilla a kanka. Akwai sallar nafila, shafa'i da wuturi. Ka tashi da asuba, kafin sallar asuba kai shafa'i da wuturi, bayan sallar isha'i kafin ka kwanta kai shafa'i da wuturi, raka'a biyu kai sallama, kai raka'a ɗaya kai sallama, ko kai raka'a huɗu kana sallama biyu kai sallama biyu kai sallama, sai kai ɗaya kuma. Wannan shafa'i da wuturi ne. Akwai raka'atan alfajari, bayan mutum ya tashi da asuba kafin ya je masallaci ko kafin a tada sallar asuba ya raka'atan alfajr raka'a biyu. Banda wannan akwai raka'o'i da ake yi raka'a huɗu ko raka'a biyu kafin sallar azahar, raka'a huɗu bayan sallar azahar, raka'a biyu kafin sallar la'asar, raka'a biyu bayan sallar magariba. Duka wannan suna ta tabbatar da su, zaka iya su a ɓangaren da ya shafi sallah kenan.
Banda wannan kuma akwai azumi na lafila. Azumin farilla mu ajiye shi gefe, mu ɗauko na farilla. Idan aka yi wato Litinin, Alhamis, za ka iya yin azumi, shi ma duka na lada ne. Za ka iya azumi 13, 14, 15, duka na lada ne wanda ake samun lada. Wanda suna daga cikin ayyukan lada. Akwai sadaka, akwai kyauta, akwai sada zumunci. Hanyoyin lada babu wanda zai iya ƙididdige maka su ya ce guda kaza ne. Kai ma da kake tambaya ka san su. Kawai abin da za a yi, a dage a je a ci gaba da yi, ya zama cewa wa'annan hanyoyi ana bin su, domin sai ya zama cewa an samu alkhairi a cikinsu, an samu babban rabo a gurinsu. Allah ya mana muwafaƙa. Na'am.
Assalamu alaikum malam. Ya halatta mutum idan ya yi sabon gida ya rubuta wasu daga cikin ayoyin Alkur'ani ya sa a gidan? Na ji an ce ba a barin gida babu komai, shin malam haka ne?
To, maganar mutum ya je gida ya rubuta wani abu ya saka cewa ba a barin gida haka, wannan ai magana ce aka yi da baki aka faɗe ta cewa ba a barin gida haka. A shari'a, a karatu, babu wani guri ko a ƙur'ani ko a hadisi na manzo Allah sallama da aka ce ya halatta mutum ya je ya liƙa wani abu a gidansa da neman tsari saboda an ce ba a barin gida haka. Babu wanda ya faɗi ba a barin gida haka. Annabi bai faɗa ba, Allah bai faɗa ba. Gidan Annabi sallallahu alaihi wasallama babu abin da aka liƙa. Gidan Sayyidina Abubakar babu abin da aka liƙa. Gidan Sayyidina Usman babu abin da aka liƙa. Kowanne daga cikin gidajen nan haka yake, yadda yake haka yake. Saboda haka a gida ba a liƙa wani abu. Sannan na biyu, babu wani karatu da aka ce ka je ka liƙa shi a ciki. Wanda zai gaya ma abin da za a liƙa ɗin, wataƙila in ka duba za ga shirme ne aka rubuta, ko wata shirka ce, ko sunayen wasu aljanu, ko kuma mu je ma sunan Allah ne aka rubuta. Amma wannan shine kawai ya rubuta ya baka, amma ba inda shari'a ta ce ai. Da haka ba daidai ba ne a ce wai ba a liƙa kaza kaza, ba a barin abin nan a cikin gida, gashi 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 gashi. Allah ya kiyaye. Na'am.
Masu kallon mu, kada ku manta kuna kallon shirin Rabin Ilimi daga Matashiya TV, kuma za ku iya aiko da saƙon tambayoyinku akan namba 08096399266, ko kuma ku bibiye mu a shafukanmu na YouTube Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya, Facebook Mujallar Matashiya. Bari mu karɓi wannan saƙon.
Sunana Dr. Ashir Tukur Inuwa.
Sunana Nasir Salisu Zango.
Sunana Asma'u Sadiq, wadda kuka fi sani da Baby Nice.
Ina son na sanar da ku al'umma kan cewa kamfanin mujalla ta Matashiya
ta fara sayar da fom na samun kwarewa a ɓangaren ɗaukar hoto mara motsi, wato still picture, da hotuna masu motsi, wato bidiyo.
A farashi mai rahusa, wato ₦2,500.
Ku mallaki na
domin kwarewa a waɗannan ɓangarori da aka lissafa.
Mun shirya muku darussa daban-daban ta yadda za ku zamto ƙwararrun masu ɗaukar hoto ko kuma bidiyo.
A Mujallar Matashiya ne kadai za ku samu ƙwarewa tare da baku takardar shaida bayan kun kammala samun horo na tsawon watanni 3. Za ku iya samun fom ɗin a ofishin Mujallar Matashiya da ke lamba 1 ba kan titin France Road a Kanon Dabo akan ₦2,500 kacal. Sannan ku yi rijista domin samun ƙwarewa a waɗannan ɓangarori. Domin ƙarin bayani za ku iya kiran lamba 08096399266.
Albashirinku masu kallo da sauraro, muna sanar muku da sabon tsarin tallata hajar ku cikin sauƙi a gidan rediyo da ma talabiji, kai har ma da sauran kafofin sadarwar intanet. A bisa doron ƙawance tsakanin Mujallar Matashiya da Aminci Rediyo. Sauti raɗau-raɗau, hoto fes-fes, bidiyo tangararan domin tallata hajar ku ko kuma ɗaukar nauyin shirye-shirye. Ma'aikatanmu a shirye suke domin gamsar da ku ga kayan aiki na zamani tare da aiki da ƙwarewa. Sabon tsarin zai ba ku damar tallata hajar ku a cikin sauƙi domin inganta sana'o'inku. Ina 'yan kasuwa, masu kamfanoni, 'yan siyasa da sauran mutane da ke ɗauke da sanarwa ta musamman domin al'umma. To ga dama ta samu ta yadda za ku tallata hajar ku cikin sauƙi ta hanyar sauraro ko kuma kallo da ma hotuna har ma da rubutaccen bayani. Ga wani takaitaccen bayani daga sashen kasuwanci na Aminci Rediyo.
Muna muku barka da zuwa sashen tallace-tallace na tashar Aminci Rediyo. Tsarukanmu kamar yadda aka saba tsarika ne masu ƙayatarwa kuma masu sauƙi da rahusa, tare da saka muku su a cikin shirye-shiryenmu ingantattu, shirye-shiryenmu masu tarin masu sauraro. Ko me da ya shafi ake tallatawa a nan wannan sashi, muna yin iya bakin ƙoƙarinmu wajen ganin mun yi maka shi yadda al'umma za su gamsu.
Da irin hajar da kake tallatawa, kuma na tabbata Matashiya ma shaida ce akan wannan sashi namu.
Ƙofar mu a buɗe take ga masu ƙananan sana'o'i da sauran 'yan kasuwa domin inganta sana'o'inku tare da samun gwaggwaɓar riba. Hakan zai kasance ne bayan kun tuntuɓi sashen kasuwancin ƙawance na mujallar Matashiya da Aminci Rediyo ta hanyar samun mu a ofishinmu gida mai lamba 2 kan titin Indifenda a Kanon Dabo, ko kuma gida mai lamba 1 ba kan titin France Road a Kanon Dabo, ko a lambobin wayar mu kamar haka: 08035676142 ko kuma 08096399266. Har ila yau akwai 07085311157. Mujallar Matashiya da Aminci Rediyo, mun ɗaura ɗamarar tallata hajar ku a yanayi daidai da zamani.
To barkanmu da dawowa. Assalamu alaikum, Allah ya ƙara wa malam lafiya da nisan kwana. Malam, da sadaka da kyauta wacce ce tafi lada a cikinsu? Daga Bashiru Bendel Shinkafi, Zamfara State.
To, a sadaka gaba take da kyauta, domin ita sadaka idan an yi ba a kwacewa, ita kuma kyauta in ka yi kana da dama kana iya karɓa daga wajen wanda ka yi. Amma sadaka ita in aka riga aka yi ta an riga an yi ta, amma kyauta ana iya karɓa. Duk da manzo Allah sallallahu ya nuna mana al'aidu fi hibatihi kalkalbi ya qau summa ya'udu fihi, mai dawowa kan kyautarsa kaman kare ne da yake yin wato amai kuma sannan ya dawo kan amansa ya zo ya ci. To saboda haka bai halatta ba a mutum ya yi ɗin ba daidai ba ne ya dawo zai karɓe kayansa. To amma dai sadaka ta fi, tunda kana neman wanda ya fi ne kawai. Yawwa, sadaka ta fi insha Allah.
Assalamu alaikum malam. Na ji an ce Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim ba shine salatin annabi ba. Daga Abbas, ƙasar Libya.
To, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim salatin annabi ne, sai dai ka ce ba shi ne ya fito daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a hadisai daban-daban salatin da ya karantar da mutane shine Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidul Majid. Da duk wasu ruwayoyi da suka zo a ƙarƙashin wannan, to shine wanda ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Amma wancan ɗin ma ijtihadi ne na malamai, tunda shi Allah cewa yayi inna Allah wa mala'ikatu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allah da manzansa suna yi wa annabi salati, ya ku waɗanda suka yi imani ku yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama salati. To tunda an ce ku yi, to da wannan malamai suke ganin cewa in ka yi wani salati wanda ba daga bakin manzon Allah yake ba, Allah zai iya karɓa maka, don an ba da damar ka yi. Kuma Allah da ya ce a yi bai kawo wani salati sigarsa a cikin Alƙur'ani ba, sai ya bari a buɗe. Manzala ya karantar da mutane salati da sigogi daban-daban. In ka tsaya akan wannan ya fi kwanciyar hankali, ya fi dacewa, ya fi daidai. Idan kuma sanin ka bai kai wannan ba, wanda bai sani ba wancan yake yi, Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim, shi kenan sai a bar shi akan haka. Fatan mu dai Allah ya karɓa mana, Allah ya taimake mu.
Assalamu alaikum. Allah ya ƙara wa malam lafiya da nisan kwana. Malam, ya halatta mutum ya siyi gyaɗa da kaka ya ajiye idan lokacin da take tsada ya ta yi ya siyar? Daga Marwana Libya.
Babu laifi mutum ya sayi wani abu ya ajiye, idan lokacin tsadarsa ya fito da shi ya sai da shi. Sai dai in sayan nasa yana da alaƙa da taɓa kasuwa. Amma watakila mu ɗauka ina da kuɗi na 20,000, 30,000, ba na son su lalace, zan yi wa yarana kayan sallah da ƙaramar sallah, kuma lokacin damuna ne misali. Na je na sai buhu ɗaya na ajiye, da sallah ta zo ko ta yi tsada ko ba ta yi tsada ba ko ta karye, ni dai kuɗina nake so su dawo, don in na riƙe kuɗin a jikina za su lalace. Shi yasa na je na saya kuma haka, wannan babu wata matsala a kansa. Wanda ake gudu ake ganin laifinsa shine ihtikari. Mai arziki ya ba da kuɗi miliyan kaza a tafi kasuwannin ƙauye da kokowa a saye kayan a hannun mutanen ƙauye, kamar yadda suka yi bana akan gero, suka yi akan dawa, suka yi akan shinkafa, suke yi akan masara.
Suka saye kayan a hannun manoman ma ya zama da tsada, ya yi daraja. A zo kuma a buɗe gurare store store, a kama hayar store ɗin ma da dubannai masu yawa, a ajiye kayan sai nan gaba. To kaga daga ran da suka saye kayan, daga ran nan ya yi tsada, saboda babu kayan, to dole ko zai zama ya yi tsada. Wannan shine abin da yake haram. Amma dan mace ta sayi kaya buhu ɗaya, biyu, biyar ko 10 ko wani abin da ya kama da haka, za ta yi auren ya ko wani mai gida ya dan sai wani abu ya ajiye, wannan duk ba shi da wata illa daga cikinsu. Idan ba a sayan kayan ma, me ya amfanin a noma a kawo shi kasuwa? Shi wanda ya kawo kasuwa ai so yake siyar. To wannan shine abin da ake nema. Allah ya taimaka.
Assalamu alaikum. Allah ya ƙara wa malam lafiya da imani. Malam, ya halatta miji ya yi wanka da matarsa?
To wannan babu wani laifi. Ya halatta. Hatta manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, hadisi ya tabbata yana yin wanka da iyalinsa, har ma na Aisha tana cewa hannayenmu suna saba wajen ɗiban ruwa, wannan ya ɗiba, in ya ɗiba hannunsa, wannan ma ya ɗiba ya wanka. Sai dai a ina ne gurin wankan, kuma a wanne irin guri? Tunda ba wata sunna ba ce wadda ake buƙatar wajibi sai ka yi ta ko wani abu, to ya danganta ka kalli gurin. In gidanka gida ne na yawa, gida ne na jama'a, za ka tafi wanka sai ka ce zo mu tafi wanka, ana kallon ku kun shirya kun tafi wanka, kaga akwai abin magana, musamman a society irin namu waɗanda ba a saba da haka ba. To nan kaga bai halatta mutum ya haka ba. Ko kuma kuna da 'ya'ya, 'ya'ya biyar, 'ya'ya 10, 'ya'ya abin da ya kama da haka, 'ya'yanka wasu ma sun girma, wasu sun isa aure, kuma zuwa ce wai ana shirya za a tafi wanka. To abin da ba wani shari'a ba ce ta ce ayi, kaga ba za a yi ba. Amma misali wanda suke gida su kaɗai, irin gidaje da ake na zamani, amarya ce an zo daga kai sai ita a gida, wannan ba wani matsala. Ban ɗakunan ma yanzu a bakin gado ake yin banɗaki. Zai tashi daga kwanciyarsa kawai sai ya shiga banɗaki, kama ruwa, ya shiga banɗaki ya wankan sai fito, wani ma bai san ya shiga banɗakin ba. Ko da gidan da yawa ɗin ma ai ba san an shiga ba. Amma irin gidaje na gargajiya gargajiya, banɗaki a can gurin, kuma ku taho da kai da mace ana zo mu tafi wanka ko zo mu je mu dawo, ko wannan ba buƙatar haka, tunda ba wani abu ne da ake neman dole sai ka yi ba. In kuma gidanka, ko mun tsufanka, ko mun iyalinka, ko mun yawan mutanen gidan, in banɗakunanka a cikin falo yake, a cikin ɗakinka yake na bacci, to babu matsala, sai ku shiga ku yi wankan ku, babu komai. Ya halatta kai wanka tare da matarka. Matarka ganin tsaraicinka bai haramta a gare ta ba, kai ma ganin tsaraicinta bai haramta a gare ka ba. Allah ya taimake mu.
Masu kallon mu, duka duka anan muka kawo ƙarshen shirin Rabin Ilimi na wannan rana tare da Malam Hamza bin Isa ta Murtala, limamin masallacin Juma'a nan ta Mashi da ke cikin ƙwaryar birnin Kano. Malam, sai a sallama ga masu kallon mu.
Na jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
A madadin shugaba kuma jagoran Matashiya TV, Abubakar Murtala Ibrahim, sai wanda ya sada da ku, Ahmad Murtala Ibrahim, sai dan uwa abokin aiki Ahmad Suleiman, ni Khadija Ahmad nake cewa Allah ya samu amfani da abin da.